Isra'ila ta gargaɗi al'ummar Falasɗinawa da su ƙaurace wa zirin Gaza cikin gaggawa domin gudun kai musu farmaki. Masu ikirarin jihadi sun halaka mutane 55 a arewa maso gabashin Najeriya. Amurka ta cafke wasu shugabannin 'yan awaren Kamaru da ke ƙoƙarin kafa ƙasar Ambazoniya. Rundunar sojan Isra'ila ta shawarci mazauna zirin Gaza da su ƙauracewa yankin domin gudun lugudan bama-bamai zuwa wani yanki na daban kenan da ke birnin Khan Yunus. Isra'ila ta ce za ta kai farmakin ne kan wasu gine-gine da ke kasancewa maɓuyar mayaƙan Hamas. Kakakin rundunar sojan ta Isra'ila Aviv Adri ya buƙaci jama'ar ziran da su gaggauta barin yankin zuwa Almawasi da ke Khan Yunus, inda aka tanadi sansanin 'yan gudun hijira da ke ɗauke da asibitoci da abinci da magunguna har ma da ruwan sha. Rahotanni daga fadar Vatican na cewa masu neman jinsi ɗaya sama da 1,000 ne daga ɗariƙar Katolika suka halarci ibadar shekara-shekara da fadar ke jagoranta. Ɗaruruwan masu ibadar daga rukunin masu neman jinsi ɗaya ne suka halarci farfajiyar majami'ar ta St. Peter's Basilica cikin yanayi na alhini, inda suka ce wato lokaci ne kenan da ke da matuƙar tasiri da kuma muhimmanci a rayuwarsu. Wani ɗan asalin ƙasar Italiya da ke rajin tabbatar da auren jinsi ɗaya na LGBTQ, wato Jonathan Tent, shine ya ɗauki nauyin ibadar masu neman jinsin a fadar ta Vatican tare da haɗin gwiwar wasu ƙungiyoyi daga ƙasashen Amurka da Brazil. Mayakan Boko Haram sun halaka mutane akalla 55 a wani gari da ke kasancewa sansani ga dubban 'yan gudun hijira a arewa maso gabashin Najeriya. Shaidan gani da ido sun sanar da kamfanin dillancin labarai na AFP cewa mayaƙan sun farwa ƙauyen Darul Jama'a, wanda ya haɗar da sansanin sojojin Najeriya da Kamaru da ke aikin wanzar da zaman lafiya akan iyaka. Mazauna yankin sun sanar da cewa sojoji biyar na daga cikin waɗanda aka halaka, inda kwamandan rundunar Baba Gana Ibrahim ya sanar da cewa adadin sojojin da suka mutu wato ya kai shidda. Mayakan Boko Haram da ke da'awar kafa daular Islama sun kaddamar da hare-hare tun a shekara ta 2009, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 40,000, yayin da mutane sama da miliyan 2 suka rasa mahallansu. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Rahotanni daga kudu maso kudancin Najeriya na cewa wasu 'yan bindiga ɗauke da maggan makamai sun halaka jami'an tsaro shidda tare da yin awon gaba da wasu ma'aikata 'yan ƙasar China a jihar Edo. Lamarin ya faru ne a daidai lokacin da maharan suka kai hari kan ayarin jami'an hukumar tsaro ta Civil Defense da ke kula da lafiyar 'yan ƙasar China da ke aiki a kamfanin siminti na Buwa. Mai magana da yawun hukumar ta NSCDC Afolabi Babawale ya ce 'yan bindigar sun yi garkuwa da 'yan China huɗu, duk da cewa an kuɓutar da wasu daga cikinsu, amma ana ci gaba da neman guda. Kakakin rundunar ya kara da cewa jami'an tsaron Civil Defense takwas ne suka rasa rayukansu a hadarin, a yayin da guda huɗu kuma suka samu munanan raunuka. Amurka ta sanar da cafke wasu shugabannin 'yan awaren Kamaru da ke da tsatso da ƙasar ta Amurka waɗanda ke fafutukar kafa ƙasar Ambazonia masu magana da Turancin Ingilishi. Ma'aikatar Shari'a ta Amurka ta ce an gurfanar da mutanen biyu, Benedict Nwana Kuwa da Pascal Kishibi Wagbi, waɗanda aka cafke su a jihar Minnesota. Hukumomin Amurka na zargin mutanen biyu da kisan kai da ta da zaune tsaye da garkuwa da mutane da kuma wato sauran laifuka da suka haɗar da halasta kuɗin haram da kuma zamba cikin aminci. Babban mai gabatar da ƙara na Amurka ya ce mutanen biyu, Kuwa da Wambi, na riƙe da shugabanci a haramtacciyar ƙungiyar da ke fafutukar kafa ƙasar Ambazonia daga Kamaru. Wata ƙungiya da ke tattara alkalaman waɗanda ibtila'i ya afkawa ta sanar da cewa mutane sama da 6,000 ne suka mutu a rikicin yankin Ambazonia, yayin da wasu sama da miliyan 1 suka rasa mahallansu. To ƙarshen labaran kenan, yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron shirye-shiryen da muka tanadar muku, farawa da shirin Ji Ka Ƙaru da Zaɓi Sonka, sai kuma ra'ayin malamai. Musa Tijjani Ahmad ke cewa ai sauraro lafiya.
DW Ji ka ƙaru.
Ilimin fasahar zamani.
Daga nan sashen Hausa DW nake cewa Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin nan mai bayani akan ilimin fasahar zamani na gidan rediyo na DW mai suna Ramuwar Gayyar 'yan Damfara. Wannan wasa yana magana ne akan muhimmancin sirranta bayanai da yadda mutum zai tsare bayanansa a wannan zamani na ilimin fasahar zamani. A wancan karan waɗannan 'yan uwan juna guda biyu, wato Gaje da Rabi'u, sun samu kansu a wani yanayi mai sarƙaƙiya, yayin da ita kuma Zainab kamar ta shiga tarkon wasu masu kai farmaki ta yanar gizo. To ko me zai biyo baya? A wannan kashin mai taken Ta Yaya Suka Yi Haka, Zainab da Rabi'u suna banki don su tabbatar da cewar asusun ajiyarsu a tsare yake. Ba abu mai sauƙi ba ne a sa Rabi'u ya baro gida, amma a yau da alama yana cikin nishaɗi yayin da ya raka Zainab zuwa banki. Wataƙila saboda ya hango cewa akwai lauje cikin naɗi. Sun je ne don su gane wa idanunsu halin da asusun ajiyar Zainab ke ciki, saboda an hana ta shiga cikin asusun bayan ta yi ta ƙoƙarin shiga. Yayin da mai kula da ɓangaren ta sami damar fara aiki, akwai labarin da za ta faɗa wa Zainab, mai daɗi da mara daɗi. Mai daɗin shine ba a taɓa komai a asusun ajiyarta mai sauƙin sarrafawa ba. Labari mara daɗin kuwa shine asusun ajiyarta na sai da kaina, inda take ajiyar mafi yawan kuɗinta, an washe shi.
Rabiu, sun kwashe komai, komai sun kwashe.
Haba Zainab, ki shiru mana dan Allah.
Kada ka ce min in yi shiru. Duk tarin nan da nake a ce sun kwashe shi haka zikau. Ina ma a ce da yawon shaƙatawa na je ko kashe su ma na yi.
Na sani, ki yi haƙuri dan Allah Zainab. Kada ki tara mana mutane, kin ga fa an fara kallon mu.
Su kalla mana, ina ruwa na.
Haba yayata, Mu koma gida. Na yi miki alkawari zan gano yadda abin yake. Kin ji?
Amma ta yaya suka yi haka?
Kin ajiye bayanan asusunki akan wayarki. Haka ne ko?
Eh, to amma ta yaya suka samu wayata?
Ki tuna dai, kin taɓa barin wayarki haka kawai ba a kusa da ke ba?
A'a, ba wai haka kawai ba. Ka sani Rabi'u, ko nan da can bana rabuwa da wayata. Sai dai lokacin da aka sace min ita a mota.
Yawwa, kin gano. To ta yiwu shi ne ya yi miki kutse.
Amma haka nan da nan, bai fi minti 5 ba fa a hannunsa.
Da wannan manhajar ta zamani, satar bayanai ba abu ne mai wahala ko kaɗan ba.
To.
Da zarar an tayar da bayanan, ba abin da ya rage wa mai kutse illa ya tabbatar cewa wayar da take ɗauke da bayanan da wadda ake turawa suna kusa da juna. Kin gane? To in dai manhajar turawa da karɓar saƙo ta wayarki a buɗe suke, ko kina amfani da manhajar Wi-Fi, to bayanan za su yi ta tafiya ne kawai, kin gane?
To.
Muddin dai wayoyin suna kusa da juna.
Wayyo Allah na, ashe gaskiyarsa.
Me kika ce? Wane ne kuma gaskiyarsa?
Abokin aikina na kowa ya faɗa min wannan maganan juyar bayanai. Sai kawai na share maganan, ashe dai da gaskiyarsa.
Eh, juyar bayanai abu ne mai sauƙi, ko ke ma za ki iya. Wasu wayoyin ma da manhajar suke zuwa a kansu.
Amma shi ɓarawon ƙaramin yaro ne fa, ba zai iya duk wannan abin da kanshi shi kaɗai ba.
Ta yiwu yana aiki ne tare da wata ƙungiya ko kuma wani yake wa aiki. Amma misali shi wannan mutumin da kika ce ya sa riga mai hula da ya dawo miki da wayar, kin ce kamar kin san shi ko?
Eh, ina jin na gan shi kafin hakan ta faru wajen cin abinci.
To in dai haka ne ta yiwu bibiyar ki yake yi. Za ki iya gane shi idan kin gan shi?
Ban sani ba, ya sa riga mai hula ne, kuma ya sanya baƙin tabarau da ya kusa rufe fuskarsa ga baki ɗaya. Abin da ya haka bakwai, amma ni ban sa abin a raina ba sosai, wataƙila ko dan ana ruwa ne.
Zainab kam ta sha fama don ta tattara hankalinta waje guda a aji. Zuciyarta tana ta kai kawo. Karo na farko tunda ta fara aikin koyarwa sai ta samu kanta ta matsu ta tashi ta koma gida. Lokacin cin abincin rana, abokiyar aikinta kuma ƙawarta Samira ta ja ta suka je wajen cin abinci. Zainab ba ta son zuwa don ba ta sha'awar cin abinci. A ƙofar shiga wajen cin abincin sai suka ci karo da mai kula da makarantar, wato na kowa.
Da alama a cikin fushi yake fiye da kullum. Ya faɗa wa Samira wani abu da ƙarfi game da wasu irin baƙi da suka shiga. Ya ce su yi gudu su ɓoya a maɓoyarsu, sannan ya sheƙa a guje.
Asha, me ya sami na kowa kuma? Ban taɓa ganin sa irin wannan yanayin ba.
Gaskiyarsa Samira, na kowa gaskiya ya faɗa.
Me kike nufi da cewa na kowa ya faɗi gaskiya?
Komai ma, gaskiyarsa akan komai ma.
Ban gane ba, wai me kike nufi ne?
Gaskiyarsa akan mamaya, ina nufin kutse.
Kamar yaya, me ya faru?
Sun kwashe komai Samira, wani ya washe mini asusun ajiyata na sai da kaina.
Asha, garin yaya?
Ni da Rabi'u muna tunanin bi na ya sace wayata, ya juyi bayanaina. Ta haka suka samu lambobin sirrina. Kuma ta yiwu na tura musu bayanan asusuna ne ba tare da na san me ake ciki ba.
Ta yaya?
Kin tuna aikin da na taɓa faɗa miki, wanda na nema ɗin nan?
Eh.
To, sun yaudare ni. Har na tura musu bayanan asusuna, wai don su biya ni albashina.
Me? Shegu, amma don me yasa suka dirar miki?
Ban sani ba Samira, Allah ban sani ba.
Waɗannan abokan aiki dai sun ci abinci ba tare da wata cikakkiyar hira ba, ko kuma a ce Samira ce take cin abincin. Zainab dai kawai sai ta ji ko kaɗan ba ma ta jin yunwa. Ta yi tunani akan yadda haka kawai ta mayar da kanta sakare har wani da watakila da bai taɓa yin aiki a rayuwarsa ba ya sace mata kuɗin da ta samu da guminta. Sai kuma ga sanarwar lokacin labarai na ƙarfe 1 ta fito daga wata 'yar ƙaramar talbijin da ke kan wata kanta a ɗakin cin abincin. Duk da cewar Zainab bata cika sauraron labarai ba, amma akwai wani abu da ya ja hankalinta game da mutumin nan da yake sanye da shuɗiyar kwat da tabarau mai maɗaukai masu kauri. Sai kawai ta gano kawunta ne Sani, baban Gaje. Sai ta ce mai raba abincin ya ƙara sauti, kuma ta saki baki galala yayin da ta ji abin da mai labaran ke faɗa. A fili yake Malam Sani yana faɗar maganar cewa ya katse dangantakarsa da 'yarsa Gaje kai tsaye a talabijin, yana zarginta da rashin ɗa'a akan abin da ya shafi jima'i.
Wato idan 'ya'ya suka kauce wa tarbiyyar iyayensu, to bai kamata ma su ce suna da iyaye ba. Haka ma duk wani uba da yake da mara biyayya yana da damar da zai hana ɗan da kiransa babansa. Gaji ta yi wa kanta zaɓi, kuma a sakamakon haka ba za ta sake kirana da ni ubanta ba ne. A halin yanzu bani da wani ɗa.
Sai aka haska hotunan Gaje, amma masu dishi-dishi a wani wajen fati, tana ta tiƙar rawa mai nuna yanayi na sha'awa a gaban taron masu kallo da suke taimata tafi. Amma akwai wani abu da bai dace ba game da kayan da ta sa. Zainab ba ta taɓa ganin 'yar uwarta ta sa kaya masu nuna tsiraici kamar haka ba. Kuma don lalacewa ma, da alama kwaɓe kayan take yi, abin dai kamar a mafarki.
Kai, Allah wadai!
Menene? Ina za ki?
Wannan ‘yar uwata ce a talbijin. Tafiya zan ya kamata in je in same ta.
Yayin da Zainab ta isa gida a wannan yammacin, a bayyane yake cewa akwai matsala. Falon nasu duk a hargitse yake. An yi wancakali da tebur, kushin-kushin ɗin kuma an warwatsar da su a ko'ina. Rabiu ya sauko ƙasa a guje, fuskarsa na nuna yana cikin ruɗu da firgici. Gaji ta yi matuƙar harzuƙa, gashi kuma Rabi'u bai san yadda zai yi ba. Da shigar Zainab ciki sai ya ɗan samu nutsuwa.
Yauwa Zainab, na ji daɗin dawowarki. Kin ga ban san me ya samu Gaje ba. Ta shiga ɗaki ta kulle kanta sai faman faffasa kaya take yi. Na yi mata magana kuma ta ƙi kula ni.
Tana ina yanzu?
Tana ɗakinta. Mu je mu same ta.
Mu je. Ta kulle kanta. Gaje? Gaje? Don Allah ni ce.
Ki ƙyale ni Zainab, ki ƙyale ni.
Haba ke kuwa Gaje, ko ma menene ai sai mu tattauna ko?
Ni ba na so ku ƙyale ni kawai ku rabu da ni.
To shikenan na ji ba zan shigo ba, amma dai ki min alkawarin zaki sauko don Allah. Farfasa kayanki ba zai yi maganin komai ba.
Na ce ku rabu da ni, ni ba na son magana. Don me? Don me yasa ake min haka?
Amma shi ne abin da muke so mu gano.
Dan Allah ki yi haƙuri ki buɗe ƙofar, kin ji ko? Mun miki alƙawari za mu gano ko wane ne yake miki wannan abun.
Gaje, ko ma wane ne yake saka hotunan nan, to lallai yana da wani mugun nufi a kanki. Don Allah ki bari mu taimaka miki wajen warware abin.
Bayan dogon lokaci da Zainab da Rabiu suka ɗauka suna ta roƙo, da ƙarshe Gaji ta sauko. Tsawon minti 5 ba wani sautin da ya fito daga ɗakin nata. Rabiu da Zainab suka kalli juna, suna tunanin abin da take yi. Sun damu matuƙa, suna shirin sake bugawa kenan sai aka buɗe ƙofar nan kaɗan. Idanun Gaje sun yi luhu-luhu saboda kukan da ta yi. Daga ƙarshe ta bar su suka shiga ɗakin. A nan kuma muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. Ta yaya 'yan uwan Gaje za su iya taimaka mata? Me kuma zai faru ga Zainab wadda ta rasa dukkan kuɗin ajiyarta? Kuna jin kamar yadda Rabi'u ya yi alkawari za su iya gano mutumin da ya jawo wa Gaje wannan tozartar? Idan kuna son ganowa, ku kasance da mu a shiri na gaba a kashi na 6. Kafin nan nake muku fatan alkhairi, ku kasance lafiya daga nan birnin Bonn da ke tarayyar Jamus.
Ilimin fasahar zamani.
DW zaɓi sonka.
Masu sauraro, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin da ke karanto wasu daga cikin sakonnin gaishe-gaishenku da kuka aiko domin a isar ga 'yan uwa da abokan arziki. Sai ku kasance tare da ni Muawiya Abubakar Sadiq da ni shirye shirin zan kuma gabatar.
Iye ‘yan uwana, Zaɓi Sonka ne yake kiran ku ‘yan uwana. Iye ‘yan uwana, Zaɓi Sonka ne yake kiran ku ‘yan uwana. Farko na kira ko al'umma ‘yan uwana, don ku zo ku miƙa saƙonku ‘yan uwana. Gaisuwar ku gun abokan.
To madalla, a yau za mu buɗe filin ne da gaisuwarka Hassan Dogon Fati Batsari ya ce DW Hausa, ga saƙon gaisuwa ta nan ku isar min zuwa ga Ibrahim SD Kusfa Zaria City da Arma ɗan mai ganga kukar samu da Alhaji Umar Foreba Gashewa da Sani Ashahura mai goro kasuwar birnin Kebbi da Shehu Adamu Rijau. Ya ce haka kuma ba zai manta da Al'amin Kabir Bande Katsina ba. Akwai Haruna Muhammad Katsina da Iliya Mai Kanti da Shayi Garkin Daura. Da ƙarshe ya ce yana son a isar mai da gaisuwa ga matansa Jamila da Lawisa da fatan dukkaninsu suna cikin ƙoshin lafiya. Wasiƙar da ka rubuto mana ta gaba ita ce ta Babaye Gambo Tumniya daga jihar Damagaram, inda ya ce yana son a isar mai da saƙon gaisuwa zuwa ga Bahari Dogari Tumniya da kuma Muhsin Yahaya Tumniya da matarsa Raƙiya da 'ya'yansa Halima da Yasmina da Sanusi Maɗattai da Magaram da Tasiu Unguwar Tudu da Magaram da Badamasi Ɗan Dumummuge Mai Shayi da Ado Waju da Mamman Sani Rabuwa da Rediyo Sai Dole. Ya ce da dukkanin al'ummar garin Tumniya da fatan dukkaninsu sun ji suna kuma kasancewa cikin ƙoshin lafiya a daidai wannan lokaci.
Sunana Kwamar Sana Shafra Mai Goro da ke nan sabon kasuwar birnin Kebbi a tarayyar Najeriya. To da farko dai ina gaida shugaba Zaidu Balafu a sabuwar birnin Kebbi, Hamza da Ladima birnin Kebbi, Hafizu Balarabe Gusau, Mudassiru Sani birnin Kebbi, Yushau Abubakar Wawan Ice a Zamfara State. Ina gaida ɗan Asirin mai fata ya wuri, ina gaida Malam Bango malamin makaranta ya wuri, ina gaida Yanusa Tanko Badayan Baka Niger State, ina gaida Bello BK gidan Madi Sokoto, ina gaida dukkanin masu sauraron gidan rediyon DW baki ɗaya.
Mai magana Isa Tela Galmari da Magaram, Jamhuriyar Nijar. DW Hausa, ku miƙa mun saƙon gaisuwa ta zuwa ga ƙanina Mamman Nura Galmari, tare da Mutari Dogo a Galmari, tare da Abdulrazak garin Malam Tagona, Mosini Hayye Tumniya, tare da Baba Gambo Tumniya, Sunusi garin Maɗattai, tare da Marwana Rigar Malam Suleiman.
Wasiƙa.